Ya ƴan uwa, lalle mu sanya a wannan gaba, mu sanya ƴan uwanmu a cikin addu'a, wanda aka musu ta'addanci a Edo, wanda aka cutar da su, aka kama su suna kan tafarki. Ka'ida a Najeriya, yadda dokar Najeriya take, ko ina kana da damar ka je ka zauna. Land Use Act ta tabbatar da cewa duk wani ɗan adam zai iya zuwa ya zauna a garin da ya ga dama. Kana nan Kano, in ga dama sai ka je ka sai fili a Enugu, ka siya a Delta, ka siya a Edo, ka siya a Oyo da Osun, duk kana da dama ka siya a Lagos, ka gina gida, ka zauna, ka ci gaba da rayuwa a cikin aminci. Wannan shine abin da yake a cikin dokar Najeriya. Kana da dama ka ratsa ta kowane gari, duk wata hanya da ka sani dan Najeriya yana da haƙƙi a kanta. Yanzu wannan hanyar da take tafiya a nan gurin, da za ta kai ka titi, da kai ko ina, a dokar Najeriya duk wani ɗan Najeriya yana da haƙƙi. In ka tare wannan hanyar, mutum daga Edo ya zo wucewa zai iya kai ka kotu. Da haka amma ka samu bayan Allah akan hanya, aka tare su, aka ci zarafin su, aka kashe su, aka kona su. To kaga kiran da za mu yi ga shugabanni shine, lallai wajibi ne shugabanninmu na Kano da shugabanninmu na Arewa, in dai da gaske ne al'umma suke wakilta, kisan mutane 16 ko sama da haka, lallai wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne, wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne. Kuma wannan shi yake sa al'umma idan ba a yi mata adalci ba take ɗaukan doka a hannunta. Wannan shi yake jawowa. Kuma ba yadda za a yi mutanen da aka yi wa ƴan uwansu wannan, kuma daga baya a tara mu a ce mutane bayanin wai a zauna lafiya. Mu ba za mu ce da mutane su je su tada hankali ba, amma duk wanda ya ga bai gamsu ba, kuma ya ga ba a mai adalci ba, kuma yake so ya je ya ɗauki fansa, shi kuma ba za mu hana shi ba. Idan ana son kan mutane su ɗauki fansa, idan ana son mutane kar su ɗauki fansa, shine a yi musu adalci. Kuma wannan adalcin da za a yi musu shine zai sa a gitarin wani wannan abin ba zai ƙara faruwa ba. Amma dai abin da ba za mu yi ba a matsayin mu na masu wa'azi, masu karantarwa, ba za mu ce wane je ka ɗauko fansa ba. Amma in wane ya ɗau hanya ya tafi ɗaukan fansa kuma, mu kuma ba za mu hana shi ba. Domin in ka ce shi ba adalci ya ba, to ƴan uwansu a adalci aka musu? A ina za a kashe mutum a ƙona shi saboda kawai ɗan arewa ne? Kuma a ƙa'idar Najeriya kun zo kun ce wai kidnappers, wai da bandit, wai da wannan kuke tuhumar su. To kun kai su kotu, kotu ta tabbatar musu da cewa su kidnappers ne, su bandit ne. Shin ɗan Najeriya yana da damar ya ɗauki doka a hannunsa? Ɗan Najeriya iya dama, akwai wanda yake da damar ya ɗauki doka a hannunsa? Da kuna ganin su bandit ne, sai ku mika su zuwa ga hukumar 'yan sanda, 'yan sanda su kai su zuwa kotu, kotu ta bincika, in ta tabbatar bandit ne kowa, sai ta yanke musu hukuncin 'yan fashi ko hukuncin bandit ko hukuncin kidnappers. Amma sun ɗauki doka a hannu. Kuma wallahi tallahi abin da za mu gaya hukuma shine, wallahi ba mu da aminci da al'ummanmu akan yadda aka kashe su, kuma a ki ɗaukan mataki, kuma a kira mu a cewa dan Allah mu gaya mutane wai wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. A'a, bayan wannan muna da wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, muna da faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, muna da wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Duk wannan ayoyi ne da suke ba mu daman murama. Amma dai abin da muke so shine hukuma ta yi abin da ta dace, dan ba za mu yafe ba, kuma ba mu yafe ba. Kuma wannan zai iya sawa wallahi idan aka ƙara yin wani abu bayan wannan, to za a ɗauki mataki a inda ya dace, zai a ɗauki mataki a inda ya dace. Don haka hukuma ta sani wannan ba abu ne da za mu ɓoye ba, abu ne da ya shafi duka arewa baki ɗaya. Kun sace dukiyarmu, kun lalata, kun jahiltar da kwakwalwarmu, kun jefa mu cikin bala'i da musiba, sannan kuma a dinga bin mu ana kashewa. Kawai sai mu tsaya yau a kashe biyar, gobe 16, jibi 20. To wannan ba zai yi ba. Kamar yadda ake kashe mu, su ma mun kashe za su mutu. Kamar yadda suke ji mana ciwo, in muka ji musu ciwo, su ma za su ji. Ai shi sai ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In sun dake ku kuna jin radadi, kuma in kun dake su suna jin radadi. Bambancin ku shine ku kuna kwaɗayi a wajen Allah ya ba ku lada, su ko ba su da wannan kwaɗayi. Dan haka hukuma ta yi adalci. Constitution na Najeriya a chapter 4 ya hana wani ya ɗauran wani. Section 33 na 1990 Constitution ya hana wannan. Sannan section 45 ya yi bayani akan cewa duk wanda ya taɓa right ɗin wani, shi ma a taɓa right ɗinsa. Sun kashe mana mutane, su ma dukansu a kashe su. Kuma a ƙa'idar doka, a ƙa'idar musulunci, idan mutum 1000 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to gaba ɗaya dubun na a kashe su. Da haka mutanen da suka yi ta'addanci suka ƙona wannan, bamu yadda a ƙyale ƙwaya ɗaya ba, dukansu a kashe su, shine adalci. Amma idan ba a kashe su ba, to kuma muna jiye muku tsoron abin da ke iya faruwa nan gaba, dan ba za mu iya controlling al'ummar da muke da ita ba, kuma ma ba za mu hana su ba, ba za mu sa su ba, kuma ba za mu hana su ba. Ya ƴan uwa, lalle mu guji kalle-kalle na fina-finai a tashoshi na Facebook da YouTube da Twitter da sauransu, da duk wani guri da ake kallon fina-finai marasa kyau.